Ai, assalamu alaikum.
Madam. Sannu da ƙoƙari fa.
Sannu.
Eh, ba za ki samu ki huta ba? Tun safe fa aiki kike yi. Na fita, na je ofis, na gama, ina zuwa kina ta kan aiki. Ah, ki samu ki huta mana, madam, ko? Sannu da ƙoƙari.
To ya zan yi?
Sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari. Allah ya biya ki.
Amin. To ya zan yi? Ai aiki ne na gida kuma it's my responsibility a ce na yi. Ko ba haka?
To, na ji daɗin faɗin haka da kika yi. Amma a yawancin mata ba su ɗauka cewan aikin gidan ma responsibility ba ne. Wasu sukan ɗauka cewan ya dace ma a samu mai aiki ne ta zo ta yi. Ke kuwa ina ganin ga mai aikin, amma sai in ga kin saki jiki kina aiki. Ke dai kawai Allah ya biya ki.
Amin. To. Balle ma kuma ni ban ma san me yasa kake ta min wannan godiyan ba. Ai tunda aiki na ne, idan na yi ba sai ka gode ba. Kuma kai ma kana da naka. Kullum kana fita sama mana abin da za mu ci. Allah kaɗai ya san me da me kake haɗuwa da shi a hanya. To.
Haka ne. Amma ba kowace mace ne ta san haka ba ai. Ta san cewa namiji yakan shiga ya haɗu da wasu haɗarurruka da yawa don ya samu abin da za a ci a gida. Amma in ya kawo, sai ka ji ana cewa mai sa'o'inka nawa me suka kasan sa'o'inka yanzu ga motoci kaza ne suke da shi, gida kaza suke da shi. Ba za su ɗauka su killace tunaninsu su ajiye shi a wuri ɗaya ba. Cewan waɗannan masu gida da motocin nan watakila su ma sun fara ƙasa ma da yadda ku kuka fara. Amma da suka sa haƙuri, sai Allah ya kai su inda suke a yanzu. Matsalan shine muna da nauyin godewa abokin zamanmu. A maimakon ka kalli mutum ya yi maka abin kirki ka mishi godiya, ka appreciating ɗin shi, ya motivating ɗin shi gobe ya sake samo mo. To amma sai ka ga ba ma yi. Ai.
Balle kan ni kamar ai na gode, saboda ba kowane namiji ba ne yake yaba matarsa da abubuwan da take yi.
Kin san hakan da muke yi shine 'ya'yanmu za su gani Su ma su koya, domin su je gida su rinka yi tare da iyalansu lokacin da suka yi aure, su ma za su ga darajar junansu.
su koya ba.
Amma sai zamanto mun zauna mun ki ba ma yaba wa kanmu, sai ka ga muna yawan yin wayansu abubuwa mara kyau. Musamman kin yi abu da ya dace a yabe ki, in ki yabanki. Ita ma in ta tafi can haka 'yanmu sai ta je can, ita ma ba ta yabo, ba ta gode wa mijinta dun yayi.
Haka ne.
Shi ma baya mata, sai ka ga gidan ya lalace, ya zama wani abu daban. To ni ina ganin cewa yana da kyau yadda muke yi, kuma responsibility mu ne mu rinka yabawa junanmu idan muka yi abu mai kyau. Idan kuma ba mu yi nasara ba, sai mu jajanta wa juna, mu kuma nuna wa ma junanmu cewa wannan daga Allah ne. Shi ma idan Allah ya nufe ka, gobe za ka iya samun fiye da abin da kake nema.
Na haka ne.
Kawai dai Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya bar munki.
Amin.